One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Bayan cikarsa shekaru 78, ku karanta taƙaitaccen tarihin Buhari. Daga Aliyu Ahmad. An haifi Janar Muhammadu Buhari ne ranar 17 ga watan Disambar shekarar 1942 a garin Daura. Tauraruwar Janar Buhari ta fara haskawa ne a lokacin da aka ba shi muƙamin ministan man fetur da ma'adanai a ƙasar, sannan kuma a shekarar 1975 a zamanin mulkin soja na Janar Olusegun Obasanjo. Kodayake kafin nan shi ne gwamnan sabuwar jihar Arewa maso gabas da Janar Murtala Ramat Muhammad ya ƙirƙiro. Daga bisani kuma aka naɗa shi shugaban hukumar NNPC wadda aka fara kafawa a shekarar 1977. A zamanin mulkin Janar Sani Abacha an naɗa shi shugaban hukumar PTF wadda aka kafa da kuɗaɗen rarar man da ƙasar ta samu wadda a lokacin domin gudanar da ayyukan ci gaban al'umma. Kuma ayyukan da Janar Buhari ya yi wa Najeriya kama daga hanyoyin asibiti zuwa makarantu ya sa wasu 'yan Najeriya ke son ganin ya sake zama shugaban ƙasar. Sau biyu Janar Muhammadu Buhari yana tsayawa a takarar shugaban ƙasar ƙarƙashin tutar ANPP, wato a shekara ta 2003 sannan kuma a 2007, wadda duka bai samu nasara ba. Rashin nasarar da ya yi karo na biyu bai sauya masa ra'ayi game da siyasa a Najeriya ba, kuma tuni ya ƙaddamar da tashi jam'iyyar da ake kira da CPC wadda yake takarar shugaban ƙasa a zaɓen da aka yi a shekara ta 2011. Tsohon sojan dogo siriri wadda aka haifa a garin Daura mai cike da tarihi da ke arewacin Najeriya shekaru 70 da suka wuce, ya yi suna ne a shekarar 1988 a lokacin da ya hamɓarar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin farar hula. A matsayinsa na soja mai mulkin kama-karya a lokacin, ya zama mutumin da ke nuna ba sani ba sabo wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, inda ya kulle 'yan siyasa masu yawa da ake zargi da cin hanci da rashawa. Tuni dai Muhammadu Buhari ya bayyana kansa cewar yanzu shi ma ya rungumi dimokuraɗiyya. Ya samu nasara ne tare da gagarumin rinjaye a zaɓen da masu sa ido suka ce shi ne ya fi kowanne inganci wajen nuna adalci a ƙasar da ta fi kowacce ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka. Ya kuma samu wannan nasara ce bayan ya sha kaye a zaɓuɓɓuka uku a baya. Muƙamai. Muhammadu Buhari ya dare kan karagar mulkin ne don ɗumbin gogewa a harkokin mulki, bisa la'akari da irin manya-manyan muƙaman da ya riƙe a gidan soja da kuma waje, wadda suka haɗa da gwamna da ministan albarkatun mai da kuma uwa uba shugabancin Najeriya ƙarƙashin mulkin soja. Buhari mutum ne da ya sha bamban da sauran Akasarin shugabannin Najeriya, saboda bai tara wata ɗumbin dukiya ba, duk kuwa da irin waɗannan manya-manyan muƙamai da ya riƙe. Akasarin jama'a a Najeriya sun yi shaidarsa kan mutum ne mai riƙon amana. Ya karɓi mulki ne a wani yanayi na tsuke bakin aljihu wadda faɗuwar farashin mai da kuma raunin tattalin arziki wadda cin hanci da rashawa ya yi wa katutu. Tsaro. Babban ƙalubalen da ya fi buƙatar sa ido shi ne yaƙin tsawon shekaru da Najeriya ke yi da ƙungiyar Boko Haram wadda ke alaƙa da ƙungiyar IS a sashen Arewa maso gabashin Najeriya. Yaƙin da ya yi sanadiyyar hallaka mutane fiye da 15,000, yayin da ya tagayyara wasu fiye da miliyan 1.5 wadda ya sa su suka fita daga gidajensu. Wannan dai shi ne zai kasance karo na biyu da tsohon shugaban mulkin soja a Najeriya yake matsayin shugaban farar hula.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.